To ƙasar China da suka yi wata doka wani lokaci, dokar ita ce duk wanda ya haifi 'ya'ya biyu ko ɗaya to ya isa. Da suka yi wannan dokar, shekaru suka ja, shekaru suka ja, da kansu suka dawo suna gano illar rashin aihuwa, suka dawo kuma suke ta ƙoƙarin 'ya'yansu masu tasowa kar a dinga tsayar musu da aihuwa, a ba su, saboda yawan yana da amfani. Ta yaya ma yawan jama'a zai zama masifa? Sai dai in ba ku tsara yadda za ku yi da su. To don haka wannan ra'ayinsu ne ake ta cusuwa, sai ka ga mutum yanzu da ya yi sabon aure, to tunaninsa, kai, bai kamata matan nan ta aihu ba. Allah ya kawo, marhaban. Wani kuma ba da an haifi ɗaya, to ya kamata ki dakata. Wani kuma biyu, to ai bai kamata dai ki ta aihuwa ba, ya kamata ki huta. To za ku ga da haka ake. Kuma malamai sun ce wallahi idan mutane muka dinga biye su muna wannan planning ɗinsu muke aiwatarwa, a ƙarshe da na sanin da ƙasar za ta shiga ya wuce tunaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Don haka Allah ya ce mana wallahu a'lamu bin zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani a da azzalimai. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya mana. Za mu tashi wa indahu mafatihul gaibi in Allah ya yi da gobe. Na suka zo suka tsaya a ƙofar gidansa suna jiransa. Manzon Allah ya fito yana karanta ta waje Allah min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Akwai ruwaya da ta zo kuma suddan, mun gane? To fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. A ya ce ya riƙe ta a matsayin duk lokacin da yake tafiya a mota, idan har ya ga wani abin da bai game shi ba, ko wasu barayi ko wasu 'yan iska haka, to yana yawan karanta ta, kuma Allah yana sa abin a wuce ba tare da matsala ba. Shin yaya ingancin hakan? Babu laifi. Ai dama Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai ana buƙata da yawan wanda suke yin laƙani na layar bata ma da ita suke amfani, kuma mutum zai ɓace a ko menene ba za a gan shi ba. Kaga alhamdulillah, wannan shine, wallahu a'lam. Ta yi mafarkin tana tono kwai kuma tana miƙo kwan ana karɓa. Wannan kan mafarkin alheri ne babba, kuɗi za ta samu mai nauyi insha Allah. Saboda in dai kai mafarkin kana tono kwai, to arziki ne kake fitarwa, kana miƙowa, to kana kawowa a riƙe ma. Wani akwai ƙoƙarin da take, in Allah ya yarda kuma arzikin zai samu insha Allah. Tana ƙoƙarin neman wani kuɗaɗe ne, abin zai samu in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu.